Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wasu sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau zan yi bayani akan matsalar da ke faruwa, ko kuma in ce matsalolin da ya faru da mutane. Akwai wanda suke ganin ba a musu adalci ba, akwai kuma wanda suke ganin an musu adalci, kuma na tabbata akwai wanda ba su san yadda za su yi claiming na shi wannan MemeFi ɗin ba. Kamar yadda kuka sani, akwai kuma wasu abubuwa da ban faɗa ba a wancan bidiyon. Ɗazu na yi bidiyo akan abubuwan da yadda mutum zai claiming da yadda zai yi wasu activities, amma na mance ban faɗi wasu maganganu daga ciki ba. So insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan faɗa gaba ɗaya komi da komi. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing. Masu buƙatan joining group ɗinmu na Telegram, yana link na description, yana comment ɗin wannan bidiyon. Idan muka shigo nan ɓangaren airdrop kamar haka, so ɓangaren airdrop kowa zai zo ya ga allocation da aka bashi. Wannan account na Yaran Lago, an ce akwai 457 airdrop. Suka ce your MemeFi activities earn you an airdrop, claim it not that the airdrop amount exclusive payment, gashi nan dai da sauransu. Suka ce claim off chain, wanda already ɗazu na yi bayani akan wannan yadda mutum zai claiming off chain, amma fa kar mutum ya yadda ya sa shi a OKX, kar wani ya yadda ya sa shi a OKX. OKX ba su dawo aiki Najeriya ba, kawai jita-jita ne, kawai jita-jita ne. Ina ta jin jita-jita akan cewa wai OKX sun dawo aiki Najeriya, har yanzu ni dai ban ji wani news ba. Idan kuma akwai wanda ya ga news ɗin hakan ya faru, zai iya faɗa min ko kuma ya bi ni private ya min magana, ko ya faɗa min a comment section sai in duba lamarin. A ɗazu na yi bayani akan wayannan abubuwan da duk mutum zai kamata ya yi da abubuwan da aka yi a ciki, da kuma in mutum na ganin ba a mashi adalci a shi wannan MemeFi ɗin ba, insha Allahu duk zan faɗa muku a cikin wannan bidiyon abubuwan da yake buƙata da kuma abubuwan da zai gani da kuma abubuwan da suka faru. Idan muka duba za mu ga cewa akwai ecosystem activities wanda already ɗazu na yi bayani a kansu, wanda duk wanda ya kalli bidiyon mu na ɗazu ya sani, ya ga wannan bayanin da na yi. Sannan mutane suna ta tambaya na akan wai wannan mining ɗin da ake kan yi na MemeFi, wato wannan kenan, wato wannan mining da ake kan yi wanda wannan sabon kenan, wai season 2 ne? A'a, ba season 2 ba ne, kawai an ajiye shi ne a matsayin kar a bar wurin haka, a ci gaba da yi. Domin shi ma kamar yadda suka faɗa, idan muka koma community ɗinsu za mu ga maganganun da suka yi, maganganu ne masu kyau, kuma sun ba da saƙonni ga mu 'yan baiwa, ga ma sauran wanda suke mining, ga saƙon da suka ba da nan bayan an yi wannan rabon allocation ɗin. In ma akwai wanda yake ganin ba a mashi adalci ba, duk zai gani. Dan akwai wanda suka yi transaction wayanda ba su samu da yawa, kamar yadda kuka gani suka ce "Check your allocation", wanda already wasu sun duba. Suka ci gaba da cewa the airdrop checker has gone live and you can now see your allocation in the app. Suka ce yanzu haka airdrop checker, wato airdrop, mutum zai iya zuwa ya checka airdrop ɗin shi, yana nan live, and you can now see it on your allocation in the app. Za ka iya zuwa ka ga allocation ɗinka a cikin application ɗinsu, wato bot ɗinsu kenan. Suka ce so what determine your allocation? Menene suka lura da shi wurin raba wannan allocation ɗin, wato airdrop ɗin? Akwai priority active users, wato number one kenan. Wannan shine muhimman abubuwan da suka duba, shi yasa ko da a ce ka yi wasu transaction da sauransu, wanda ya fi ka shiga yana iya fin ka samu. Suka ƙara da cewa, suka ce we design the airdrop to reward those who you are, suka ce those of you who have been truly active. Suka ce mun yi tsara wannan airdrop ɗin ne, wato wannan airdrop allocation ɗin, reward for those na wa'inda suka zauna active, engaging in all types of activities, wanda suka tsaya suka yi kowane kalan activities, campaigns and promos in the app, wato wanda suka yi referral, suka yi wasu abubuwa, suka yi campaign, suka yi task, suka yi dai sauran abubuwa. Suka ce the more diverse activities you can participate, iya yawan abin da ka yi, activities ɗin da ka yi da kuma tasks ɗin da ka yi da abubuwan da ka yi, including on chain, wanda banda on chain, wato sa TON kenan da kuma sa stars, the higher your airdrop multiplier is. Any other design will lead to allocation for you that are less than that. Kamar da kuka ci gaba da cewa cheat ban, wanda suka yi banning, sun yi banning ɗin account 2.5 billion million cheaters account have been banned, wanda already an yi banning ɗinsu, wanda ɗaya daga cikin mu, ko kuma ce wasu daga cikin mu, sun ga an yi banning ɗinsu. Suka ce we use incredibly lenient criteria. Suka ce we only ban users who clearly reveal themselves. Sun goge account ɗin mutane wanda suka riga suka goge kansu, reveal themselves, suka bayyana kansu akan to be using script in very obvious manners. Akwai wanda suka yi amfani da script suka je suka yi editing na coins ɗinsu. Akwai wanda za ka ga a rana ya samu 5 billion, ya ba da kuɗi amma editing, wanda na yi bayani a group, wasu na ganin wasa nake, to gashi nan. Suka ce parameters that detect Fiscal level of so sun yi amfani da na'uransu wanda ta musu detecting na wayannan accounts ɗin, wanda na faɗa muku daman duk wani abu da mutum ya yi, mutanen nan sun sani, baka fi su wayo ba. Suka ce if you see an airdrop that is disproportionately less than your coins balance, it because you have been, suka ce in ka ga wani coins ɗinka bai kai abin da less than your coins balance ba, suka ce in ka coins ɗinka bai kai abin da ya kamata ka samu ba, it's because saboda you have been identified, ka riga da ka identify as a cheater, a matsayinka na mugu ko kuma a matsayinka na macuci ko mayaudari da dai sauransu. Suka ce we reduce your coins balance to zero and give you an airdrop based on additional criteria. Suka ce sun riga sun goge ka, sannan kuma za su baka airdrop based on additional criteria, ya danganta da yadda suka ƙara wani percentage na airdrop za ka iya samu. How much design matter, but value is going to be determined on the listing day. Suka ce value ɗin da za a yi listing zai determine, zai kasance ne a ranar listing. We will release official guide and more in next few days. Za mu saki sabon news a nan gaba ba tare da daɗewa ba insha Allah. Any news aka sake zan faɗa muku a wannan shine. Sannan zan nuna muku yadda ake connection na wallet, yadda mutum zai connecting na shi, wato ya tabbatar da ya nawa ne allocation ɗinsa, sannan nawa zai yi claiming. Idan muka dawo Telegram ɗin, za mu yi searching na a wannan abun, wato OKX wallet, ga ta nan, wannan green ɗin ga ta nan. So amma dai ka yi searching tukunna zai fi. So idan muka yi searching OKX wallet kamar haka, kuna gani, so kun ganta nan number one. Idan baka taɓa buɗe ta ba, sai ka je ka creating account as new account kenan. Already ina da account da su. So idan muka shigo ciki, za ku ga cewa gashi na OKX wallet. Za ka ga idan muka zo nan, za mu ga inda aka sa "Check your MemeFi airdrop eligibility". Za mu yi clicking akan nan. So after that mu yi clicking akan nan, kai tsaye zai nuna mana allocation ɗinmu wanda za mu yi claiming. So gashi nan ya nuna mu allocation ɗin wanda zan claim a wannan account ɗin. Kun gani, 457 airdrop. Wannan shine abin da zan claiming. So a nan kuma za su nuna maka MemeFi status, abubuwan da na yi kenan a wannan account ɗin. Suka ce coins 50 million, ya wuce 50 million. MemeFi Premium ban siya ba, Ton Station ban siya ba, da sauransu. Wasu sun siya, wanda ya siya zai ga an bashi da yawa. Wannan account ɗin daban ne. Suka ce energy limit, suka ce damage, energy recharge level da sauransu ne. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyo. A daidai nake zo na zo ƙarshen wannan bidiyo. Kada ku mance da liking da sharing da subscribing, hakan zai taimaka mana da mu ɗaura bidiyo, YouTube su tura muku notification. A daidai nake cewa wassalamu alaikum. Akwai news da zan ringa sawa na crypto insha Allah a kullum da kullum, saboda hakan zai taimaka wa mutane su san me ke faruwa. Yanzu ma haka na yi bidiyo, kuma insha Allah da sake shi after na saki wannan bidiyon. Wassalamu alaikum. Masu buƙatan joining group ɗinmu, link na description ko a comments na farko. A daidai nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗa next video.